Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan darasi namu na littafin Al-Aqidatu Tahawiyya na Imam Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahma, daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 18. Darasinmu na ƙarshe mun tsaya akan matashiya ta 32. 43, za mu tashi 44. Imam Tahawi ya ce wa kafatil wara. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin aikowa ne zuwa ga baki ɗayan aljanu da kuma dukkan sauran halitta. An gane ko? Bil haqqi, Allah ya aiko shi da gaskiya, wal huda, kuma ya aiko shi da shiriya. Wa bin nuri, kuma ya aiko shi da haske, wad diya'i, kuma ya aiko shi da haske. Akwai bambanci tsakanin annuru da ad-diya'u, amma dai dukkaninsu suna da fuska, suna da sifa ta haske. Sai dai wannan hasken mai ɗumi, wancan hasken mai sanyi. Haske na annuru irin hasken wata kenan, shine haske mai sanyi. Shi yasa ma idan mutum ya kwana a cikin farin wata zai iya yin mai mura saboda tasirin sanyi na hasken wata. To amma shi kuma hasken rana yana da zafi. Shi yasa idan ka shiga rana lokacin da rana ta kwalle sai a ganka kana gumi saboda tasirin zafin haske na rana. To haske mai sanyi a larabci sunansa nuru, haske mai zafi a larabci sunansa diya'u. Shi yasa Allah ya ce huwallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Allah shi ya sanya al-qamara nuran, wata ya zama haske mai sanyi, wash-shamsa rana kuma diya'an ta zamo haske amma mai zafi. To wannan sifa ta haske mai sanyi da haske mai zafi Allah yakan sifanta littattafansa da su. Qur'ani haske ne mai sanyi kuma haske ne mai zafi. At-Taura haske ce mai sanyi kuma haske ce mai zafi. To me ake nufi da wannan? Akwai hukunce-hukunce masu taushi. Ma'ana haske ne amma kuma mai sanyi, babu tsanani a ciki. Amma kuma akwai hukunce-hukunce kuma masu zafi. Su ma haske ne amma akwai ƙuna a ciki. An gane ko? Yanzu kaga ba da zakka hukunci ne daga cikin hukunce-hukuncen da Qur'ani ya zo da su, a Taura ma ta zo da shi. Shin a cikin ba da zakka ga wanda za a ba wa babu jin daɗi? Akwai jin daɗi, kaga akwai sanyi. Amma ga wanda shi kuma zai fidda zakka fa akwai zafi. Amma shi ma haske ne, sai dai kuma mai zafi, saboda ɗan adam baya son ya fitar, ya fi son shi a bashi, baya son ya bayar. A cikin Qur'ani akwai ayoyin da suke magana akan aljanna da ni'imomin aljanna. Wannan ba sanyi ba ne, haske ne mai sanyi. Kuma akwai ayoyin da suke magana akan wuta, su ma haske ne domin suna haska maka ne karkayi. To amma kuma a cikin wuta akwai mai zafi. To da ire-iren haka akwai ayatul wa'di da ayatul wa'id, ayoyin da suke magana akan ni'ima da kuma ayoyin da suke magana akan azaba. Akwai ayatul targhib wa tarhib, ayoyin da suke magana akan kwadaitarwa da kuma wanda suke magana akan tsoratarwa. Sannan akwai hudud, idan mutum yayi kaza ayi masa kaza na haddi, wanda wannan a cikin sa akwai zafi, duk da cewa shari'a ce amma tana da zafi. To da haka shi yasa Allah yakan sifanta littattafansa da wannan, suna da sanyi, ma'ana akwai batun rahama, suna da zafi, akwai batun azaba. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. I'lamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. An gane ko? To da haka dai littattafan Allah suna kunshe da waɗannan sifofin, Qur'ani da At-Taura. Walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin.
Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To da haka manzon Allah an aiko shi zuwa ga dukkan halittu, mutane da aljanu, kai har ma wanda ba su ba. Sannan kuma ya zo da gaskiya, shine alqur'ani, ya zo da shiriya, shine alqur'ani, ya zo da haske, shine alqur'ani, ya zo da dumi, haske mai dumi, shine dai alqur'ani. Da haka zai zama cewa bil haqqi ya zo da gaskiya, wal huda adafu bayanin ne, wa bin nuri adafu bayanin ne, wad diya'i adafu bayanin ne, ko kuma ya zamo sifa ce ta'addadat fa utifa ba'daha ala ba'd, wanda ta'addudu sifat la yadullu ala ta'addudil mawsuf. Dan an faɗi sifofi da yawa ba dole ba ne ya zama mai sifar shi ma abu ne da yawa. Zai iya yiwa mai sifar ɗaya ne amma sifofin ne da yawa, to sai a ɗora wata akan wata. Idza ta'addadatis sifatu jaza aqafu ba'daha ala ba'd. Idan sifofi suna da yawa ba laifi a ɗora wasu akan wasu wajen bayani. Kamar ka ce na ga Muhammadu dogo siriri, an gane ko, mai haƙuri, mai kyauta. Duk waɗannan sifofin da kake ta lissafawa na waye? Na mutum ɗaya ne. Dogo shine dai Muhammadu, siririn shine dai, mai kyautan dai shine dai, mai haƙurin dai shine dai, an gane ko? Kamar yadda Allah ya ce sabbihisma rabbikal a'la, tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la, mafi ɗaukaka. Sai ce allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta ya daidaita halitta, wallazi qaddara fahada, wanda ya kaddara kuma ya shiryar da bayi zuwa ga kaddara, wallazi akhrajal mar'a, wanda ya fitar da tsirrai wanda dabbobi za su kiwata, faja'alahu gusa'an ahwa, kuma a ƙarshe ya sanya shi karmami wanda iska take ɗebewa. To waɗannan sifofin allazi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada, wallazi akhrajal mar'a, duk mausufin ƙwaya ɗaya ne, shine rabbikal a'la. To wannan shine matanin abin da Imam Tahawi ya faɗa cikin aqidarsa. To sai Sheikh Fauzan ya ce kazalika hadha, to haka nan ma wannan ma yajibu tiqaduhu fin nabi sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda ya zama wajibi ka kudirce shi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Matukar baka kudirce wannan ba, to faɗin ka wa ashhadu anna muhammadar rasulullah bai cika ba. Sai ka yadda manzon Allah annabin duk duniya ne, an turo shi zuwa ga kowa da kowa, mutum da aljan har ma da dabbobi. Saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka Allah ya turo annabi zuwa ga kowa, sabanin sauran annabawa ba zuwa ga duka mutane ake turo su ba, ana turo su ne zuwa ga ƙauyukansu ko zuwa ga mutanensu. Shine annabi ya ce wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'istu ila an-nasi amma. Annabawan da suka gabace ni ana tura su ne zuwa ga mutanensu kadai, amma ni ko sai aka turo ni zuwa ga mutane baki ɗaya. A wani hadisin ya ce bu'istu ila al-ahmari wal aswad, an turo ni zuwa ga farare ko jajaye da baƙaƙe. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama annabin duniya ne, manzancinsa manzanci ne ga Mamman manzanci, ya shafi kowa da kowa. La yakfi, bai isa ba, an na'taqida, kawai mu kudirce annahu rasulullahi faqad, cewa manzon Allah annabin Allah ne kadai, wannan bai isa ba. Bal bari ma dai annahu rasulun ila nasi amma, dole sai mun hada da cewa shi manzo ne zuwa ga mutane duka. Bal ila aljinni wal insi, kai bari ma dai har zuwa ga aljanu da mutane, domin har aljanu manzancin manzon Allah ya shafe su. Qala subhana, Ubangiji mai girma da buwaya ya ce wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba face zuwa ga kafatanin mutane, kana mai albishir kuma kana mai gargaɗi. Wa qala lahu, kuma Allah ya ce da shi ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, kace ya ku mutane ni dan aiken Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya. Farisalatuhu ila nasi amma, dan haka manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zuwa ga mutane ne baki ɗayan su. Wa hadha min khasa'isihi alaihi salatu wassalam. Wannan kuma yana daga cikin abin da Allah yake banci Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, kamar yadda yake bance shi da wasu abubuwan makamantan wannan. Idan aka ce khususiyya ko khasisa, abin da shi kadai yake da shi, hatta annabawa ƴan uwansa da manzanni ba su da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kadai Allah yake banta cikin manzanni da ar-risalatul amma, manzanci gamamme, an gane ko? Da haka fa huwa rasulun linnasi, shi dan aike ne zuwa ga mutane ammatan dukkan su. Wajabat da'atuhu ala jami'il khalqi, kuma yin biyayya sa ta wajaba akan dukkan halittu, arabihim wa ajamihim, larabawa da ma waɗanda ba larabawan ba, wa aswadihim wa abyadihim, baƙaƙensu da fararansu, wa insihim wa jinnihim, mutanensu da aljanunsu. Fa kullu man balagathu da'watu rasuli sallallahu alaihi wa sallam, da haka duk wanda saƙon manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe masa, wajaba an yuti'ahu, wajibi ne ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, wa an yatba'ahu, wajibi ne yayi masa biyayya, ya bi shari'arsa. Faman aqarra annahu rasulun lil arabi khassa, da a ce za a samu wani ya ce shi ya yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne, amma na larabawa ne kadai, banda sauran mutane, kama ya quluhu da'ifatun minan nasara, kamar yadda daga cikin kiristoci akwai masu faɗar haka. Akwai kiristocin da su ba su yi musun manzancin annabi Muhammad ba, sun yadda annabin ne, amma suka ce iya na larabawa ne. Amma mafi yawan kiristoci sun tafi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wal iyazu billah ba annabi ba ne, ƙarya yayi wa Allah, aftara ala Allah kadhiban am bihi jinna, suka ce ƙarya yayi wa Allah ko kuma wal iyazu billah wai hauka ce ta saye da awar annabta, amma ba gaskiya ba ne. To da haka cikin nasara kiristoci akwai waɗanda suke riya annahu rasulun lil arabi khassa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ne amma izuwa ga larabawa kadai. Wa yunkiruna nubuwatahu li ghairihim, suna musun manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wasu larabawa. Fa hadha kufrun billahi, to wannan shi ma kafirci ne. Idan da zaka ce ka yadda annabi Muhammadu annabin Allah ne, amma ba zuwa ga duniya duka ba, to wannan yaddar taka ƙarya ce, bata sa ka zama musulmi ba, har yanzu sunanka kafiri. Kamar mutum ne ya ce ya yadda da annabawa kaso 99.9 na annabawa ya yadda da su, ɗaya ne bai yadda da shi ba, to da shi da wanda bai yadda da annabawa ba duk ɗaya. Domin shi imani dole ne a samu tasalsuli a cikinsa, dole ne yadda ka yadda da na farko ka yadda da na tsakiya ka yadda da na ƙarshe, domin na farkon da na tsakiyar da na ƙarshen duk suna haɗe ne da juna. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba a rabawa. Haka da mutum zai ce Qur'ani ya yadda da sura 113, ɗaya ce bai yadda ba, to shi ma har yanzu kafiri ne. Dole sai ka yi imani da duk abin da Allah ya ce a yi imani da shi duka, sannan kake zama musulmi, ba a raba kafa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fis silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ku shiga musulunci baki ɗaya, kar ku raba kafa. Da haka shi musulunci babu na yadda da sashi na kafircewa sashi. Duk wanda ya yadda da wani abu daga cikin abubuwan da aka ce a yadda da su, ya kafircewa wani daga cikin abubuwan da aka ce a yadda da su, to da shi da wanda bai yadda da duka ba duk ɗaya ne. Da haka malam ya ce fa hadha kufrun billahi, cewa annabi manzon Allah ne amma izuwa ga larabawa kadai, shi ma kafircewa Allah ne. Wa takdhibun lillahi, kuma ƙaryata Allah ne, wa li rasulihi, kuma ƙaryata manzon Allah ne. Fallahu yaqulu, domin Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba face zuwa ga kafatanin mutane, ka zama mai albishir kuma ka zama mai gargaɗi. Wa yaqulu subhanahu, kuma Allah mai girma da buwaya yana cewa tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Albarkatu sun yawaita na wanda ya saukar da littafi mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ala abdihi, bisa gabawansa, Liyakuna lil alamin nadhiran, dan bawan ya zamo mai gargaɗi ga halittu baki ɗaya. Da haka farisalatuhu alamiyya, manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na duk duniya ne, ya game kowa da komai. Wa qala alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya faɗa, kana annabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, annabawan da suka gabace ni sun kasance akan turo su ne zuwa ga mutanensu a keɓance. Wa bu'istu ila nasi amma, amma ni kuma an aiko ni zuwa ga mutane gabaki ɗaya. Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari, hadisi mai lamba ta 335 da kuma na 438. Wa kataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mulukal ardi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa manyan sarakunan duniya na zamanin sa wasiƙa, yad'uhum ila al-islam, yana kiransu zuwa ga musulunci. Fadalla ala annahu mursalun ila ahli al-ardi kullihim, wannan ya nuna ashe shi an aiko shi ne zuwa ga mutanen duniyar baki ɗayansu, domin sarakunan da annabi ya rubuta musu wasiƙa da yawancinsu ba Larabawa ba ne, da yawancinsu ma ba a yankin Larabawa suke ba. Akwai irin su Hirakal sarkin Rum, Rum Italy, Turawa ne, an gane ko? Akwai Kaisar sarkin Kisra, an gane ko? Kisra maliku Faris, sarkin Farisawa, wanda Farisawa ba Larabawa ba ne. To haka nan akwai Muqawqis sarkin Misra, Misrawa su ma asali ba Larabawa ba ne, Kibdawa ne. Wannan ya nuna ashe manzancin Annabi bai takaita zuwa ga Larabawa ba, ya shafi har wanda ba Larabawa ba. Wa amara wa umira bil jihadi, kuma an umarci manzon Allah da yayi jihadi hatta yadkhula an-nasu fil Islami, har ta kai mutane su shiga musulunci. Fadalla ala umumi risalati alaihi salatu wassalam, wannan ma dalili ne da ke nuna gamewar manzancin sa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fayajibu i'tiqadu hadha, dan haka aqidar musulunci dole ne dukkan musulmi ya kudirta wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, sannan zuwa ga dukkanin duniya, mutane da aljanu, har ma da dabbobi, har ma da tsuntsaye, domin dukkaninsu babu wanda annabi bai yi magana game da shi ba, ba wanda rahamar manzon Allah wacce Allah ya aiko shi da ita bata shafe shi ba. An gane ko? Fatajibu fi haqqihi hadhihi al-i'tiqadat, da haka abubuwan nan da za mu lissafo, inji Sheikh Fauzan, wajibi ne ga duk wanda ya yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kudirce su, sannan ne yaddarsa ta zamo ta gaskiya. Awwalan, abu na farko, annahu Abdullahi wa rasuluhu, ka yadda manzon Allah bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Mun yi bayani tun a farko, idan aka ce bawan Allah, ma'ana ba Allah ba ne, bai yi tarayya da Allah da ko a komai ba cikin haƙƙin Allah. Allah shi kaɗai ake roƙo, da haka ba a roƙon annabi abin da ake roƙon Allah. Allah da shi ake rantsuwa, ba a rantsuwa da sunan annabi. An gane ko? Allah shi kaɗai yake yafa zunubi, gare shi kaɗai ake tuba, da haka ba a cewa annabi mun tuba. Abinda Qur'ani ya ce, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai Allah. Ghafiriz dhanbi wa qabilit taubi shadidil iqabi dhi qawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Amma duk an rikita mutane a yau. Yanzu ka ce ba a cewa annabi mun tuba, sai abin ya zama wai bambara kwai, an ce da namiji hajara. Wani jahilin musulmi sai ya ɗauka ma ai kai kamar ba musulmi ba ne wannan abin da ka faɗa, bayan duk ayoyin Qur'ani shi suka tabbatar. To amma kamar yadda muka sha faɗa, duk wanda suke faɗa irin waɗannan kalmomin ga annabi sun fake da annabi ne don su cimma buƙatunsu, amma da shehunnansu suke so su nemi tuba. Sai ka ji ana cewa shehu mun tuba, shehu ka yafe mu, shehu muna ziyara, mun tuba. An daina tuba ga Allah, sun daina tuba ga manzon Allah ma. Muƙaddara ma inda ya tabbata za a ce annabi mun tuba, to kuma sai a ce shehu mun tuba, annabi sa'an shehu ne? Yanzu cikin sharuɗan musulunci, shahadatu anna Muhammadar rasulullah, akwai shahadatu anna shaykha waliyullah? Ba wani shehi da sunansa ya zo a cikin kalmar shahada sai ka yarda da shi ka zama musulmi.
Duk shehin da kace baka yarda da shi ba, baka yi laifi ba, domin ba annabi ba ne, Allah bai aiko maka shi ba. Kuma yadda zaka gane haka, kan a haife shi an yi musulunci. To sai ka tambayi duk wanda ya sharɗanta maka yau sai ka yarda da shi, to kafin shi waɗanda suka yi musulunci lokacin ba a haife shi ba, nasu musuluncin ya karɓi ko bai karɓi ba? Na sha faɗan wannan, duk shehunnan ɗariƙo iyayensu fa ba su ma yarda da su ba. Wasu iyayensu ma ba su san sun zama shehunnai ba, a tsumman goyo suka mutu suka bar su, ba su ma san sun zama shehunnai ba. Yanzu sai an je lahira za a haɗa ce, to wani ashe daman ka zama Shehu bayan tafiyar mu. Ko babansa bai yarda da shi ba, ko babansa bai san shi ba. To ni kawai sai ka zo ka lankaya min, ka makalkala min, ka ratayen jakar tsaba. Kaɗai wanda Allah ya aiko mana ya wajabta mana mu imani da shi shine manzon Allah. An gane ko? To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne, ba abokin tarayyar Allah ba ne, ba a gaya masa abin da ake gaya wa Allah. Domin shi Allah mahalicci ne, shi kuma annabi abin halitta ne. Shi Allah Ubangiji ne, shi kuma annabi bawa ne. Amma fiyayyen bayin Allah, yana da girma, yana da martaba, yana da daraja a wajen Allah. Ba wata halitta da Allah ya yi wacce ta kai manzon Allah daraja a wajensa. Amma duk da haka annabi ba sa'an Allah ba ne, annabi ba abokin tarayyar Allah ba ne. In yau manzon Allah yana duniya, shi zai fara yaƙar waɗanda suke ɗaukan haƙƙin Allah suke bashi. Da haka mu fahimci wannan, wannan shine musulunci, shine ma'anar wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shi annabi Muhammad bawan Allah ne, sannan kuma manzon Allah ne. Ce masa bawa ya hana ka haɗa shi da Allah, domin ba yadda za a yi da bawa da mai bawa su zama mai ɗaya, ba zai yi ba. Cewa manzon Allah ne ya nuna darajarsa da martabarsa, abin nufi ba ordinary bawa ba ne. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilai, ni mutum ne kamar ku, bawa ne daga cikin bayin Allah, amma ni ane mun wahayi. Yahudawa suna cin mutuncin annabawa, Nasara kuma suna kambaba annabawa su kai su matsayin Allah. To shine Allah ya rankwashi kan duka biyun da wannan kalmar. Idan ka ce abduhu, raddi kake wa Nasara cewa annabawa ba iyayen giji ba ne, ba ƴaƴan Allah ba ne, ba alloli ba ne, a'a bayin Allah ne. Sannan idan ka ce rasuluhu, manzan Allah, to nan kuma raddi kake wa Yahudawa wanda suke cewa annabawa ba kowan kowa ba ne, ordinary mutane ne kamar kowa. Wannan ƙarya ne. Da haka dole ne ka yadda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, a matsayin haƙƙin da Allah ya wajabta mu yi imani da shi game da annabi, wanda shine cikon kalmar shahada, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi ko abduhu wa rasuluhu. Thaniyan, abu na biyu da dole sai ka yadda da shi akan shahadatu anna Muhammadar rasulullah kafin ka zama cikakken musulmi, annahu khatamun nabiyyin la nabiyya ba'dahu. Manzo Allah shine cikamakin annabawa, annabin ƙarshen da ba annabi bayansa. Yanzu da zaka yadda annabi Muhammadu annabin Allah ne, amma akwai wani annabi bayansa, ko ka fito ka faɗi haka da baki irin yadda ƴan Ahmadiyya suke faɗa, su ce Ahmad Gulam Alƙadiyani annabi ne bayan manzon Allah, wannan kafirci ne, sun warware kalmar shahada su. Ko kuma ka yadda da cewa akwai wasu mutane da suke da matsayi irin na annabi, ko baka kira su annaba ba, duk abin da annabi zai yi suna yi, duk abin da Allah ya wa annabi su ma ya yi musu, irin abin da gulatu sufiya suke game da haƙƙin shehunnansu. Annabi an yi Isra'i da Miraji da shi, Shehu wani ma an yi da shi. Annabi an bashi ceto, Shehu wani ma an bashi ceto. Annabi yi masa ƙarya shiga wuta, Shehu wani ma yi masa ƙarya shiga wuta. Duk darajar da annabi yake da ita sai da aka ce shi ma yana da ita. To wannan a fakaice cewa ne shi ma manzan Allah ne, indirectly. An gane ko? To ƙudirta wannan kafirci ne, warware kalmar shahada ce. Ko mutum yana lazumin la ilaha illallah duk safar dare yamma, amma yana da wannan aqida a zuci, to wallahi ƙarya yake, ba musulmi ba ne, ya warware kalmar shahada. Kamar kai ne kana cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, la ilaha illallah, amma kuma kana bautar gumaka. Shin wannan bautar gumakan bata warware waccan kalmar shahada ba? Shin waccan kalmar shahadar da kake yi za ta amfana maka a wajen Allah? Ba za ta amfana ba, saboda magana ce kawai da baki amma bata kai zuci ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Abu na uku, thalithan, anna risalatahu ammatun lil insi wal jin.
Kuma dole ne sai ka yadda manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya game dukkan aljanu da mutane. Idan kana jin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama iya na Larabawa ne ko iya na 'yan zamaninsa ne, to har yanzu kai ba musulmi ba ne, ko kana furta kalmar shahada. Domin ba furucin kalmar shahada ne kaɗai ba, dole sai an yadda da abin da kalmar shahada ta kunsa na sharuɗa, kuma sai an guje wa duk abin da ta yi hani. An gane ko? Sheikh Fauzan ya ce wa dalilu umumi halil insi, dalilin da ke nuna manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama dukkan mutane, kama sabaqa min al-ayati, kamar yadda ayoyi sun gabata, wa mukatabatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wasiƙun da annabi ya rinka tura wa sarakunan duniya wanda su ba Larabawa ba, wannan ya isa dalili. Sai ce wa amma umumuha lil jinni, amma dalilin da ke nuna manzancin manzan Allah ya shafi su ma dukkan aljanu, fa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni, tuna yayin da muka karkato maka wata jama'a ta aljanu, yastami'una alqur'ana, suka zo suka kasa kunne suka saurari qur'ani. Manzo Allah ne ya zauna a wani waje yana karatu, bai sani ba, sai Allah ya sa wasu aljanu sun zo wucewa, sai suka ji karatun, sai suka zo suka tsaya suka ji. Shi annabin ma bai san aljanun sun ji ba, sai da Allah ya gaya masa. To ina mai cewa annabi ya san Allah, ya san gaibu? Da ya san gaibu ai zai san aljanu sun yi me, sun saurari karatunsa, amma bai sani ba har ya gama karatun, sai da Allah ya gaya masa. Kai aljanun ma har sun so su turmushe shi saboda cincirundo, amma shi bai sani ba. To da haka Allah subhanahu wataala yake gaya masa. To cewa aljanu sun saurare shi har sun yi imani, har sun ɗauki saƙon, su ma sun tafi suna yaɗawa, ya nuna saƙon yayi me, ya shafe su, su ma har da su a ciki. Ubangiji ya ce falamma hadaruhu, yayin da suka zo suka halarci inda annabi yake karatun, alhalin shi bai sani ba, qalu, sai suka ce da ƴan uwansu, ansitu, ay shiru. Ya nuna suna hayaniya lokacin da suka zo, amma hayaniyar ma annabi bai ji ba, saboda su aljanu Allah ya toshe kunnuwan mu gabaran jin maganganun su, ya toshe idandunan mu gabaran ganin su. Aljani sai ya zo nan gaban ka yayi ihu, yayi kirari, yayi sowa, amma ba za ka ji ba. Ya kwanta a jikinka ya birgima, amma ba za ka ji ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Ubangiji ya ce ku sani shi Iblis da shi da zuri'arsa suna ganin ku, ku ne ba ku ganin su. Sannan annabi ya ce inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam. Aljani yana shiga jikin ɗan adam yayi abin da ya ga dama ya fita, kamar yadda jini yake kewayawa a jikinka. Ba inda jini ba zai iya kaiwa ba a jikinka, to haka aljani ko ina yana iya shiga a jikinka. Ya shiga ta hancinka, ya fita ta kunnenka, kuma baka sani ba. Ya shiga ta idonka, ya fita ta bakinka, kuma baka sani ba. Ya shiga cikinka, ya fita ta duburarka, kuma baka sani ba. Su haka Allah ya yi su. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya ganin aljanu, baya jin maganar su, sai in Allah ya gaya masa sun yi kaza ko za su yi kaza, ko in ya ga dama sai ya buɗe masa ido sai ya gansu na wani lokaci, kuma sai ya rufe. Saboda wasu hikimomi na Allah, shi ya bar wa kansa sani. Idan Allah ya bar ɗan adam yana ganin aljanu, to za a samu fitintunu da yawa. Za a samu fitintunu da yawa. Daga cikin fitintunun, shi kansa ɗan adam ba zai zauna lafiya ba, domin aljanun nan halittu ne da su iri daban-daban, kuma Allah ya sifanta su da ƙololuwar muni. To muninsu yana sa idan wani ɗan adam ya gansu saboda muni sai ya haukaci, sai su bashi tsoro. Sai su bashi tsoro. Ba kwa jin mafarauta wani lokaci idan mutum ya je, Allah ya so ya jarabce shi, ya ga wata halitta mai ban tsoro, sai ya firgice, sai a ce ai yayi gani ne, gani yayi, yayi gamo, ko a ce yayi gamo. To me yake nufi da yayi gamo? Ya ga wani abu mai ban tsoro. Wannan abin ta yi aljani ne, ta yi wata halitta ce da Allah ya yi ta a dawa kawai. Bai so ka ganta ba, kai kuma ka matsa sai da ka je inda take, to da ka ganta shikenan. Na taɓa jin wani mafarauci ana hira da shi a shirin marigayi sarkin Bardan Sarkin Kano, Alhaji Garba Baban Ladi, Allah ya ji kansa da rahama. Wani mafarauci da ya gayyato yake hira da shi a shirinsa na Maza Gumbar Dutse na gidan rediyon Rahama.
Mafaraucin yake ba da labari, ya ce sun taɓa tafiya da shi da wani baushe. Idan aka ce baushe, maharbi kenan ko? Yace bai rabe ne a dazuzzukan kudu. Yace wallahi da suka shiga wani daji, suka je suka shiga wani kogo, ya ce da suka ga wata halitta, ba za su iya, ba san mecece ba, amma wata halitta ce kawai a cikin kogo, ungurmin daji. Yace suna ganinta, ɗaya abokin tafiyar take shura ko shura bai mutu, ganinta kawai yayi. To aljanu suna da wannan, Allah ya musu halitta mai muni kuma mai ban tsoro. Da haka wani in ka gan shi sau ɗaya, ko ka haukace ko ka mutu. To sai Allah ya rufe mana ido, ba ma ganin su, sai dai ba mu labari. Wannan yana daga cikin hikimomin Allah. Shi yasa ga dukkan mai hankali, abin da Allah ya ɓoye maka baka gan shi ba, to kar ka nemi ka gan shi, kawai ka zauna lafiya, domin ba dole ba ne sai kaga komai a duniya. Amma wani saboda hatsabibanci bai gani ba, sai ya nemo ya gani. To wani abin in ka gan shi tashin hankali ne a gare ka, an ɓoye maka shine dan ka zauna lafiya. To sannan abu na biyu, dan Allah ya jarabta imaninmu, ya ce mana akwai su kuma ba mu gan su ba. To Allah ya gwada mu ya gani, za mu yadda da abin da ya gaya mana ko ku samu ce ba mu yadda ba sai mun gani. Wanda irin wannan suna da yawa. Mala'iku ma Allah ya ɓoye mana su, ba ma ganin su, amma ya ce mana akwai su, kuma ya ce mu yi imani da su. Dan a gwada mu mu gani, za mu yadda ko ba za mu yadda ba. Wuta Allah ya ce mana akwai ta, kuma ba mu ganta ba. Dan ya gwada mu, za mu yadda ko ba za mu yadda ba. Aljanna ya ce mana akwai ta, kuma ba mu ganta ba. Ya gwada mu ya gani, za mu yadda ko ba za mu yadda ba. Azabar kabari da ni'imar kabari ya ce mana akwai, kuma ba mu je mun gano ba, kuma ba wanda ya je ya gano ya dawo ya ba mu labari. Dan ya gani, za mu yadda ko ba za mu yadda ba. Illa lina'lama mimman yu'minu bil akhirati man huwa fiha fi shakk. Ubangiji ya ce na yi haka ne dan in gwada ku in gani waye zai yi imani da lahira, waye kuma zai kokanto a cikin ta. Da haka ya ƴan uwa mu gane Allah subhanahu wataala yana da hikimomi, yana da iko, ikonsa ya wuce duk abin da muke tunani. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fiyayyen annabawa ne, cikamakin manzanni ne, bawan da yafi kowa daraja ne da matsayi a wajen Allah. Amma Allah madaukakin sarki akwai abubuwan da bai bashi ikon su ba, dan ka gane shi annabi shi kansa bawa ne, bayi da ikon kansa, Allah shine mai iko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya ganin aljanu, kuma rashin ganin aljanun bai rage masa komai na matsayi ba, domin ba inda Allah ya ce sai kana ganin aljanu ka zama cikakken mutum. Ba inda Allah ya ce ganin aljanun daraja ce. Shi yasa ku dawo ma ijunanmu, bokaye da suke wuridi suke kiran aljanun, sun masu mutunci ne a cikin mu koyan iska ne? Yan iska ne. Ashe kenan ganin aljanun ba daraja bace ba. Irin wancan ganin da bokaye suke ba daraja bace. Ballantana wani ya zo ya kitittife ya ce ai annabi yana ganin komai. A'a, Qur'ani ne ya tabbatar da cewa annabi bai ga aljanu ba lokacin da aljanun suka zo suka zauna kusa da shi suka saurari Qur'ani, sai daga baya Allah ya gaya masa, kuma wannan bai rage masa komai na daraja ba. Illa iyaka ya nuna maka cewa lallai shi annabi bawan Allah ne, Allah kuma shine Ubangiji. To kuma irin yadda Allah ya ɓoye mana ganin aljanu saboda yadda Allah ya ɓoye mana ganin aljanu saboda muninsu da wasu hikimomi, to haka kuma ya ɓoye mana ganin mala'iku su kuma saboda kyawunsu su kuma da wasu hikimomi. Shi ɗan adam a halittar da Allah ya masa, idan abu ya fiye kyau yana iya haukata shi, haka in ya fiye muni yana iya mai haukata shi. Shi yasa mun ce aljanu muninsu yana daga cikin hikimar da yasa Allah ya hana mu gansu, domin kada munin ya rinka cutar da mu. To su kuma mala'iku kyawunsu yana daga cikin abin da Allah ya hana mu gansu, saboda su ma kyawun zai iya haukata mu. Shi yasa matan zamanin Annabi Yusuf, kaga Yusuf dai ba mala'ika ba ne, ba mala'ika ba ne, amma da Allah ya bashi wani kaso na kyau, kuma kasan ma fa manzo Allah ya ce ba duka ba, rabi fa ne, rabin kyau aka ba Yusuf. Ma'ana akwai kaso 50 na kyau da Allah bai bawa Yusuf ba. To amma lokacin da Annabi Yusuf ya bayyana gaban matan Misra, kuma matan fa ba gajarabul ba, mata ne first class wanda sun san meye kyau.
Domin matan shugaban ƙasa ne da matan ministoci da matan gwamnoni, waɗannan gajoji ne? Manyan mata ne. Wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaqafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa atadat lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhin. Sai matar shugaban ƙasa ta ce to a kirawo mata. Dan Allah, matar shugaban ƙasa idan za ta yi walima, gajarabul mata take kira ko kuma mata ƴan uwanta? Matan sarakuna, matan hakimai, matan gwamnoni, matan ministoci, irin su fa ta tara. Da aka zo ta ce ina gayyata ku walima, sai ta kawo musu abinci, amma abincin da ba a ci sai da wuƙa. Shine aka haɗo da wuƙa. To shine garin yanka abincin, suna yankawa sai ta ce da Yusuf, kuma fa ba shiryawa aka yi, ma'ana ba a ce yayi kwalliya ko wani abu ba. Kawai aka ce masa zo ka wuce da Allah, dan gifta kawai ta tsakiyar hall ɗin nan. Faqalat ukhruj alaihim, tace kawai dan gifta ta tsakiyar su. Yana shigowa zai wuce, dan tafiyarsa kawai, wannan tana yanka tana, sai duk suka daga kai suna kallo. Kallon su ma fa ba wai sun shirya shi ba ne, irin abu ne sharp sharp kawai suka zo, ya zo wucewa kawai dan daga kan kowace sai girba hannu, suna yanka hannunsu da wuka kuma ba sani ba. Yanzu kai ka gwada dan tsikarin hannunka da reza ka ji, zaka ji ko ba zaka ji ba? To amma su da wuka suke yanka hannun kuma ba su ji ba. To me wannan yake nuna maka? Idan kyau yayi kyau, yana gigita dan adam, yana ɗauke hankalinsa, sai ya taka wuta bai san ya taka ba, sai ya taka wuka bai san ya taka ba. Shi yasa yau masu satar wayoyi ai suna dogaro ne da hankalinka ya tafi kana kallon wani abu, sai su zare ma waya. Ba za kuma ka san an zare ba sai bayan abin ya wuce. Ba za ka san an zare ba sai abin ya wuce, saboda hankalinka ya tafi zuwa wajen kallon wani abin da ya ɗauki hankalinka. To da haka matan Misra suka yanyanke hannu saboda ganin Annabi Yusuf, saboda kyansa. A ƙarshe sai suka ce hasha lillahi ma hadha bashara. Mamaki ya tabbata ga Allah, kai wannan ba mutum ba ne. In hadha illa malakun karim, wannan sai dai mala'ika cikin mala'ikun ma manyan. To sai malamai suka ce wannan ya nuna sifar mala'iku ta kyau ta bayyana, kowa ya santa, domin Larabawa ma har a al'adarsu in kyau ya kyau sai a ce kamar mala'ika, in muni ya muni su kuma a Larabawa sai su ce kamar aljani. Amma mu Hausawa ba haka muke ba, mu kuma akasa muke. Mu idan kyau ya kyau ne sai mu ce aljana. Kaga wata yarinya kamar aljana, ma'ana wai kyakkyawa. Wannan gidadancin Bahaushe ne. Aljani ba yi da kyau, aljani muni ne da shi. Qur'ani haka ya tabbatar. Da Allah zai sifanta shajaratar zaqqumi, wata bishiya ce a wuta mummuna, ba ta da kyan gani. Shuka ta da Allah ya kawai a cikin wuta, ita ma dan ta ƙara wa ƴan wuta azaba ne. Ita kuma kawai ganinta ne bai da kyau saboda muni. Shine Allah ya ce inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin innaha shajaratun fi takhruju fi asli al-jahim. Sai Allah ya ce dal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Allah ya ce mu muka sanya ta ta zama ƙarin azaba ga azzalimai. Bishiya ce wacce ita a tsakiyar wuta take fitowa. A al'adar bishiya ba ta fitowa sai a waje mai sanyi da danshi. To ita wannan a cikin wuta ma take fitowa. Wannan yake nuna maka aiki sai mai shi. Allah kenan yayi abu daga kishiyarsa, sabanin abin da mu muka sani. Mu abin da muka sani a iya ilimin mu na dan adam, bishiya tana fitowa ne a cikin sanyi, a cikin danshi. Amma shi ku Allah a ikonsa zai iya fito maka da bishiya a cikin zafi, a cikin wuta. Sai Allah ya ce innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim. Sai ce dal'uha, ƴaƴanta, ka annahu ru'usu shayatin, kamar kan aljanu suke saboda muni. To da haka mu fahimci wannan da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aljanu sun zo sun kewaye shi yana karatun Qur'ani ba tare da ya sani ba. Da haka lokacin da suka zo suka zauna, wasu su suna hayaniya, qalu, sai wasu suka ce da juna an fito ku shiru. Falamma qudiya, bayan ya gama karatun, wallau ila qaumihim mundirina, sai suka juya suka yi tafiyar su zuwa ga ƴan uwansu, suka ci gaba da wa'azi su ma abin da suka sani su ma suka tafi suna isarwa. Haka ake so, idan ka zo makaranta kai karatu, ka ji wani abu na fa'ida, Kai ma in ka je ka faɗa, ko iyalanka ne ka gaya musu, ƴaƴanka ne ka gaya musu, abokanka ne a majalisa, yau na je makaranta na samo fa'ida ta kaza ta ilimi, ka gaya musu, to sai zama ka amfana. Shi yasa manzo Allah ya ce rubba muballagin aw alahu min sami. So da dama wanda zai ɗauki magana ya je ya kai ta gaba, wanda ya gaya wa sai ya fi shi riƙewa. To amma kai dai ka ci gajiya tunda daga wajenka ya ji. In ya je yana ta aikata abin har Allah ya naɗe ƙasa ana baka lada ta sanadiyar ka ya santa. Qalu, sai suke cewa da juna, ya qaumana, ya ku jama'ar mu ta aljanu, inna sami'na kitaban, mu mun ji wani gawurtaccen littafi, unzila, da aka saukar da shi, min ba'di Musa, bayan shudewar Annabi Musa. To me yasa suka ce bayan shudewar Annabi Musa, ba sai bayan shudewar Annabi Isa ba? Malamai suka ce saboda shari'ar Annabi Isa cikon shari'ar Annabi Musa ce, daka asalin shari'ar ta Annabi Musa ce. Shi yasa ita Linjila part B ne na Attaura. Shi yasa ake ce musu New Testament da Old Testament. Old Testament Attaurar Annabi Musa, New Testament Injilar Annabi Isa, amma dukkaninsu Holy Book suke ce musu. Shi yasa a Qur'ani Annabi Isa ya ce da Yahudawa, wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, na zo dan in halatta muku shashin abin da da an haramta muku. A ina aka haramta? A Attaura. Shi kuma yanzu a Linjila ya zo da cikon bayanin na goge wancan haramcin da kawo halacci. Ina fata an gane. Shi yasa zaka ga idan Qur'ani yana bayani akan annabta sau da dama ko akan littattafai, da ya zo kan Annabi Musa sai ya tsallake Isa sai ya zo kan Muhammad, da ya zo kan Attaura sai ya tsallake Linjila sai ya zo kan Qur'ani. Nan ɗaya ne daga cikin wajajen, wajaje guda uku ne a Qur'ani. Wannan cikin Suratul Ahqaf, wa israfna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, a madadin min ba'di Isa sai aka ce min ba'di Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi ila al-haqq ila tariqin mustaqim. Na'am, waje biyu ne a cikin Suratul Ahqaf, ɗayan kuma a cikin Suratul An'am ne, ƙarshen An'am gab da za a shiga Al-A'raf. Wa zai kawo min waje na biyu a cikin Suratul Ahqaf? Akwai wani wajen makamancin wannan, wa zai kawo mun? Duk wanda ya kawo yana da kyauta. Jamil. Wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyunzira ladhina zalamu wa bushra lil mu'minin wa min qablihi kitabu Musa. Kaga wa min qablihi, a madadin kitabu Isa sai aka ce kitabu Musa. Da haka a nan ma an yi tsallayin baɗake na tarihi, an tsallake Linjila, an tsallake Annabi Isa. Malamai suka ce hikimar shine dan wannan, domin Annabi Musa da Annabi Isa shari'ar su guda ce, sai dai wancan part A ce, wannan part B ne. Da haka in ka dunkule su duk abu ɗaya ne. Amma akwai wata magana ta malaman tarihi tafsiri da suke cewa a ita wannan da muke karantawa, wa min qablihi kitab abin nan, inna samina kitaban unzila min ba'di Musa, suka ce saboda aljanin Yahudawa ne, da haka su ba su san Isa ba, ba su yi imani da shi ba. Shi yasa kawai suka ce ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, ya ku mutanen mu, mu mun ji wani littafi da aka saukar bayan na Annabi Musa, domin na Annabi Musa suka sani. Shi Annabi Musa annabtarsa ta shafi aljanin zamaninsa, cikin wanda suka yi imani da shi akwai aljanin al'ummarsa, Banu Isra'ilawa kenan. Da haka suka ce Yahudawan aljanu ne, ko aljanu ne Yahudawa. Da haka shi yasa Annabi Musa suka sani, ba su san Isa ba, ko kuma ba su yi imani da Isa ba, shi yasa ba su kawo shi a cikin bayani ba. A wannan wajen wasu malaman tafsiri sun faɗi haka. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce qalu, suka ce ya qaumana, ya ku mutanen mu, inna sami'na kitaban, mu mun ji wani gawurtaccen littafi, unzila, da aka saukar, min ba'di Musa, bayan shudewar Annabi Musa, musaddiqan, mai gaskatawa, lima bayna yadayhi, ga abin da ke gaba gare shi. Me abin da ke gaba gare shi? Shine littattafan da Allah ya saukar kafin sa, kamar Linjila, kamar At-Taura, kamar Zabura da sauransu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Yahdi ila al-haqqi, Qur'ani yana shiryawa zuwa ga gaskiya, Wa ila tariqin mustaqim, kuma yana shiryawa zuwa tafarki miƙaƙe. Ya qaumana, ya ku mutanen mu dai na aljanu, ajibu da'iyallahi, ku amsa wa mai kiran Allah, wa aminu bihi, ku yi imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Zai gafarta muku zunubanku, zai tsayar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Da'iyallahi a nan suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine Sheikh Fauzan ya ce ya anuna Muhammadan alaihi salatu wassalam. Abinda suke nufi da da'iyallahi, ajibu da'iyallahi, ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar shaida ce da take nuna manzancin manzo Allah ya shafuwa aljanu. Aya ta biyu ita ma da take tabbatar da haka, wa fi qaulihi ta'ala, ita ce faɗin Allah madaukakin sarki, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Qul ka ce uhiya ilayya, ammun wahayi, annahu istama'a nafarun minal jinni, cewa wata tawagar aljanu ta saurari abin da nake yi na karatu. Faqalu, sai suka ce da juna, inna sami'na qur'anan ajaban, lalle mun ji abin karanta mai ban mamaki, yahdi ila rushdi, wanda yake shiryawa zuwa ga tafarki madaidaici. Anan yahdi ila rushdi, a can kuma yahdi ila haqqi wa ila tariqin mustaqim. Sai aka dunkule su aka kira su da rushdi a nan. Kissar ita ce can, ita ce nan. Shi yasa zaka ga bambancin lafazi ne, amma duk ma'anar ɗaya ce. Uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin, a can kuma wa israfna ilayka nafaran min aljin. An faɗi nafaran a nan, an faɗi nafaran a can, kuma an faɗi min aljinni a can, an faɗi min aljinni a nan. Falam faqalu inna sami'na qur'anan ajaban a nan, a can sai aka ce yastami'una alqur'ana. To sannan a can sai aka ce ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Nan kuma sai aka ce yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Sheikh Fauzan ya ce fadalla ala umumi risalatihi lil jinni, wannan ayoyi sun nuna gamewar manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ga aljanu. Fan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da haka annabi sallallahu alaihi wasallama bu'isa li ahli al-ardi, an turo shi ne zuwa ga 'yan ƙasa kullihim baki ɗayan su, insihim wa jinnihim, mutanensu da aljanunsu. Faman amana bihi dakhala aljanna, duk wanda ya imani da manzo Allah shi zai shiga aljanna. Wa man lam yu'min bihi dakhala an-nara, duk wanda bai imani da shi ba shi zai shiga wuta, min al-insi wal jinni, cikin aljanu da mutane. Wa qawluhu, faɗin sa da ya ce wa bin nuri wad diya'i, Allah ya aiko annabi da haske mai sanyi da haske mai dumi, kuma su biyun bi ma'ana wahid, abu ɗaya ake nufi. Wa qad bu'itha an-nabi sallallahu alaihi wasallam bihima, kuma an turo annabi da su biyun, amma abu ɗaya ne. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, mu muka aiko ka, shahidan dan ka zama mai shaida, wa mubashiran ka zama mai albishir, wa nadhiran ka zama mai gargaɗi, wa da'iyan kuma ka zama mai kira, ila Allah zuwa ga tafarkin Allah, bi iznihi da izinin Allah din, wa sirajan kuma dan ka zama fitila, muniran mai haskakawa. Sheikh Fauzan ya ce wannan ita ce shine ƙarshen gaba ta 44 ko gaba ta 45. Imam Tahawi ya ce wa annal qur'ana kalamullahi. Muna da lokaci? Hakika kuma yana daga cikin abin da dole sai musulmi ya yarda da shi shine Qur'ani maganar Allah ne. Yanzu mun gama da maganar matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine cikon kalmar shahada, shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Da yanzu mun gangaro kuma imani da littattafai, wanda su ma dole sai da su, wanda mu kuma littafin da Allah ya aiko mana shine Qur'ani, to dole a fara da shi. To dole ne dukkan musulmi ya yarda da Qur'anin nan maganar Allah ce. Wannan shine abin da Imam Tahawi ya faɗa a gaba ta 45. Sheikh Fauzan ya ce ba'da an tu'mina billahi, bayan kai imani da Allah, wa tu'mina bi rasulihi, kuma kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imani irin na shari'a ba na al'ada na gargajiya ba. Domin wannan imanin da muke faɗa a makaranta zaka tara da yawan musulmi ba su san shi ba, kuma ba a kansa suke ba. Su kawai sun gaji imani ne irin na gari.
Wanda kuma wannan gadar imanin nagari baya isarwa. Dole ne sai ka tambayi malamai, dole ne sai ka yi karatu. Wai da Allah ya ce in imani da Allah, me yake nufi da imani da Allah? Wai da Allah ya ce in imani da manzo Allah, me ake nufi da imani da manzo Allah? Amma akwai mutanen da wannan bai dada su da ƙasa ba. Su kawai takamarsu an haife su a musulmai, sun ɗauka gadan addini yana isarwa. Addini ba gado ba ne, gado baya isarwa. Shi yasa ba wani wanda za a yi masa hisabi da imanin babansa. Imanin babanka daban, naka daban. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wala tusaluna amma kanu ya'malun. Da ka tayu shi babanka imanin sa mai kyau ne game da Allah, game da manzon Allah, game da Qur'ani, amma kai naka gurɓatacce ne. To kowa ya ta kansa. To idan aka ce Qur'ani littafin Allah ne, shine littafin da Allah ya aiko manzon Allah, me ake buƙatar musulmi ya kudirce game da wannan Qur'anin? To shine na farko, annal qur'ana kalamullah. Ka sani wannan Qur'ani maganar Allah ce, tun daga baɗin bismillah har izuwa sun ɗin minan nasi, ma'ana minal jinnati wan nasi kai, duka ba maganar ɗan adam a ciki, duk maganar Allah ce. Qul kullum min indillah, duka daga Allah ne. To shine Sheikh Fauzan ya ce ba'da an tu'mina billah, bayan kai imani da Allah, wa tu'mina bi rasulihi, kai imani da manzansa, tu'minu anna alqur'ana kalamullah. To kuma dole kai imani cewa Qur'ani magana Allah ce. Li'anna hadha huwa alladhi ja'a bihi ar-rasul, domin wannan shine aqidar da annabi ya zo da ita, cewa Qur'anin nan maganar Allah ce. Wa anzalahu Allahu alaihi wa anzala Allahu alaihi alqur'ana, kuma Allah ne ya saukarwa da manzon Allah wannan Qur'ani. Wa hadha alqur'anu, wannan Qur'ani dai da kuke ji da gani, laysa min kalami Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba magana annabi Muhammad ba ne, wala min kalami Jibril, ba magana mala'ika Jibril bace, innama huwa kalamullah, a'a, dukkan sa maganar Allah ce. Takallama Allah bihi, Allah ne ya faɗe shi tun daga baɗin bismillah har zuwa minal jinnati wan nas, Allah ne ya faɗe shi. Wa talaqahu Jibrilu min Allah, kuma Jibrilu ya ji shi daga Allah kai tsaye. Kai tsaye mala'ika Jibrilu ya saurari Qur'ani daga Allah tun daga baɗin bismillah har zuwa sun ɗin minal jinnati wan nas. Wa talaqahu annabi, kuma shi annabi shi kuma ya saurare shi min Jibril, shi kuma daga Jibrilu. Wa talaqqathu al-ummatu min annabi, al'umar annabi kuma suka karɓa daga wajen annabi. To haka Qur'ani ya zo mana. Jibril ya ji daga Allah, manzo Allah ya ji daga Jibrilu, sahabbai kuma sun ji daga manzon Allah. To tun daga nan kuma wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, har ya zo gare mu. Wannan shine aqidar da ya zama wajibi kowane musulmi ya kudirce game da Qur'ani a matakin farko. Fa huwa kalamullah, da aka ce Qur'ani maganar Allah ne, minhu bada'a subhanahu, ana nufin daga Allah yake tushensa, asalinsa daga Allah ne. Lam ya'khudhu Jibrilu min al-lawhi, Jibrilu ba daga lauhil mahfuz ya ɗauko Qur'ani ba, al-mahfuz ba daga lauhil mahfuz ya ɗauko Qur'ani ba, kama yaquluhu ahlud dalali, kamar yadda wasu batattu suke faɗa. A'a, walam yakun min kalami Jibril wala Muhammad, kuma Qur'ani ba magana mala'ika Jibril bace, ba magana annabi Muhammad bace. Wa inna ma huwa min kalami rabbil alamin, a'a, shi wani ɓangare ne na maganganun ubangijin talikai. Allah yana magana. Qur'ani wani ɓangare ne na maganganun Allah. At-taura ma haka, Linjila ma haka, Zabura ma haka. Duk waɗannan littattafan maganar Allah ce. Daka Qur'ani wani ɓangare ne na maganar Allah. Wa amma Jibrilu wa Muhammadun, amma mala'ika Jibrilu da annabi Muhammadu alaihi masallatu wassalamu, amincin Allah ya ƙara tabbata gare su, fahuma muballighani anillahi, su masu isar da saƙon ne daga Allah. Fal kalamu, domin shi magana, inna ma yuqalu, akan ce, wa yudafu, kuma akan jingina ta, liman qalahu mubtada'an, ga wanda ya faɗa da farko, la man qalahu muballigan wa muaddiyan, ba wanda ya faɗa a matsayin mai isarwa ba ko kuma mai kaiwa ba. An gane ko? Yanzu wani sai ya dura maka ashar, sai ya ce aje a gaya maka. Dan aiken da ya zo sai ya ce wane ya ce ka ci kaza kazanka. Yanzu a cikin su waye zage ka? Wanda ya aiko. Wannan shine a siyasar masu hankali, ba wanda aka aiko ba, wanda ya aiko. Amma sai dai Bahaushe yakan cewa in mafaɗin magana wawa ne yawa. To kuskure ne, shi ɗan aike baya laifi.
Shi aiko shi aka yi. To sai dai in sako ne mara kyau, kai kuma sai ka zama mai hankali, kanka kai sai ka ce je ka faɗa da kanka, ni ba zan je ba. To amma da zai zo din ya faɗa, to ba shi yayi zagi ba, waye zagi? Wanda ya faɗi maganar da farko. To da yawan wasu al'amarin yakan rikitar da su, sai su ce Qur'ani maganar Annabi Muhammadu ce ko maganar mala'ika Jibril ce. A'a, da Annabi Muhammadu da mala'ika Jibril ba su ne suka faɗi Qur'ani ba, suna su isarwa ne. Wa ma alar rasuli, dan aike bai da laifi, shi dai kawai ta aka yi isar. Balligh ma unzila ilayka min rabbika. To da haka da mala'ika Jibril da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Qur'ani ba maganar su bace, suna su isarwa ne, amma asalin mai magana shine Allah. To faman qala, duk wanda ya ce inna Jibrila akhazahu min al-lawhil mahfuz, Qur'ani Jibril ya ɗauko shi ne daga lawhil mahfuz, ba wai daga Allah ya ji shi ba kai tsaye. Au inna Allah khalaqahu fi shay'in, ko ya ce maka a'a, Qur'ani Allah ya halicce shi ne a jikin wani abu, wa akhazahu Jibril min dhalika shay, Jibril daga jikin wannan abin ya je ya ɗauko, ba daga Allah ya ji ba kai tsaye, to fa huwa kafirun billahi, duk wanda ya faɗi wannan ya kafirta. Kuma kufran mukhrijan an min al-milla, kafircin da ke fitar da mutum daga musulunci. Ma'ana in ya mutu akan wannan aqida kuma wuta zai shiga, kuma in ya shiga wuta sakamakon wannan mummuna aqida to ba zai fita ba, yana cikin ƴan khalidina fiha. Kama taquluhu al-jahmiyyah wal mu'tazila wa man naha nahawahum, kamar irin yadda mu'tazilawa da jahmiyawa suke faɗa. Akwai waɗansu ɓata gari waɗanda suka samu matsala ta fuskar aqida, kuma suna da'awar su musulmi ne, amma game da Qur'ani su ba su yadda mala'ika Jibrilu daga Allah ya ji ba, saboda su a aqidarsu Allah baya magana. Suka ce idan muka ce Allah yana magana to mun kwatanta shi da bayi. Inda suka fara samun matsala, sun kasa bambance tsakanin sifofin mahalicci da sifofin abin halitta. Idan an ce Allah yana magana, mutane suna magana, baya nuna maganar Allah irin ta mutane ce. A'a, Allah yana da sifarsa ta magana irin tasa, mutane suna da sifarsu ta magana irin tasu. Shikenan ka zauna lafiya, me rikici a ciki? Ko mutane ijunansu dan ka ce wane yana da kaza, wane yana da kaza, baya nuna iri ɗaya ne. Yanzu dukkaninmu muna da fuskoki, amma fuskar mu ɗaya ce? Dukkaninmu muna da hali, amma halayenmu iri ɗaya ne? Wane yana da haƙuri, wane yana da haƙuri, amma haƙurin iri ɗaya ne? Wane in kai kaza ne kake ƙura haƙurinsa, wane kuma ba za ka ƙura haƙurinsa ta wannan hanyar ba, amma duk sunansu masu haƙuri. To mu gane wannan, inda suka fara samun matsala, kasa bambance tsakanin sifofin Allah da sifofin bayi. Su abin da suka ɗauka, duk sifar da aka gaya wa bawa, to idan ka gaya wa Allah sifar, ko da a suna ne, ka kamanta Allah da bawa. To wannan kuma kuskure ne. Allah yana da fuska, bayi suna da fuska. Allah yana ji, bayi suna ji. Allah yana gani, bayi suna gani. Allah yana da hannu, bayi suna da hannu. Allah yana da digadigai, bayi suna da digadigai. Amma laysa kamislihi shay. Ba wanda ya kama da Allah a nasa sifofin. Sifofin Allah nasa ne shi kadai, ba a kamanceceniya da shi, ba a tarayya da shi. Sifofin bayi kuma irin nasu. Duk sifar bawa tana da farko, tana da ƙarshe. Duk sifar Allah ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Domin ita sifa tana ɗamfara ne da zati. To idan zati yana da farko, ita ma sifar tana da farko. In zati ba shi da farko, sifar ba ta da farko. Allah bai da farko, sifofinsa ba su da farko. Bai da ƙarshe, sifofinsa ba su da ƙarshe. Amma sifofin ƴan adam suna da farko saboda ƴan adam suna da farko, suna da ƙarshe saboda ƴan adam suna da ƙarshe. Yanzu an ce wane yana da kyauta sai ya mutu, to yanzu kyautar ta yi me? Ta mutu, ita ma babu ita. Kyautar nan sifarsa ce, tunda yana da farko tana da farko, kan a haife shi babu ita, da aka haife shi ya zo ya same ta, in ya mutu ta ƙare. To mu fahimci wannan. Da haka fa huwa kalamullahi, shi Qur'ani maganar Allah ne, hurufuhu wa ma'anihi, da harufansa da ma'anoninsa. Akwai wata matsala har ila yau, wanda kuma galibinta mukan yawan jinta, aqida ce ta ash'ariyawa, kuma aqida ce ta kuskure. Sai a ce su ash'ariyawa sun yadda Allah yana magana, amma kuma sai suka shiga bayanin da ba a sa su ba. Sai su ce maka Allah yana magana, wai amma magana ba harafi, ba wasali, ba waƙafi, ba kaza, ba kaza. Wai da Allah ya je dutsa, da Annabi Musa je dutsen Dur Sina, Allah zai magana da shi, wai ya ji magana ta ko ina. Duk waye saka haka? Aina Qur'ani ya faɗi wannan? Ba ruwanka. Bal ma abin da suke faɗa Qur'ani ya ƙaryata su, cewa Qur'ani maganar Allah ce kuma ka ce ba harafi.
Ai kai gini ne ka rushe. Qur'ani ba harufa ba ne? Har akwai kuraman baki da ake cewa ko? Alif lam mim, sai a ce wannan kurman baki ne. Ma'ana a maganar Allah har ma da kurman baki. Me kurman baki take nufi? Wanda ba wanda ya san ma'anar sa sai Allah. Kuma ka ce Qur'ani babu waƙafi, to maganar Allah ba waƙafi, to waƙafuffukan Qur'ani ya zaka yi da su? Maganar Allah babu aya, babu full stop, to ayoyin Qur'ani ya zaka yi da su? Da haka maganar Allah akwai harafi, akwai waƙafi, akwai alamar motsin rai, akwai alamar tambaya, an gane ko? Da sauransu. Wannan har yanzu bai sa maganar Allah ta yi magana ta yi kama da ta mutane ba. Har yanzu wannan bai sa maganar Allah ta yi mai kama da ta mutane ba. Domin ita maganar Allah mu'ujiza ce. Idan aka ce mu'ujiza, abin da ba wanda ya isa ya irinsa. Da haka maganar Allah mu'ujiza ce, Qur'ani mu'ujiza ne. Tare da kasantuwar Qur'ani maganar Allah ce, kuma yana da harafi, kuma yana da waƙafi, amma duk da haka ɗan adam da aljan ba su isa su yi irinsa ba. Shi yasa Allah ya ce in kun isa ku yi, kuma suka kasa. Da haka maganar Allah ta fuskar balagarta, ta fuskar gaskiyarta, ta fuskar ta hango maka gaba ta hango maka baya, ta fuskar rarrabe gaskiya da ƙarya, babu maganar da ta kaita, kuma babu maganar da za ta kaita. To da haka waɗanda suke cewa Qur'ani maganar Allah ne amma babu harufa, to nan ma sun gudu ba su tsira ba, sun faɗa. Da haka fa huwa kalamullahi, Qur'ani maganar Allah ne, hurufuhu da harufan, wa ma'anihi da ma'anonin, takallama Allahu bihi, Allah ne ya magana da Qur'ani kaifa sha'a, yadda ya ga dama. Fa nahnu nasifu Allah, mu muna sifanta Allah bi annahu yatakallamu, cewa yana magana. Wal kalamu, kuma maganar, min sifatihi al-fi'liyya, yana daga cikin sifofin Allah na aiki. Wal kayfiyya allati takallama Allah biha, amma yadda Allah ya maganar, to wannan naqulu, muna cewa Allahu a'lamu biha, Allah shi ya barwa kansa sani. Yanzu misali, shi dan adam in zai magana da me yake magana? A'a, ba da baki kadai dan adam yake magana ba. Dan adam yana magana da baki, yana magana da hannu. Yanzu kurma baya magana, amma da baki yake, da hannu. Dan adam yana magana da rubutu. To amma Allah da yaya yayi nasa magana, da me yayi nasa magana, wannan ba mu sani ba. Amma dai mun san Qur'ani magana Allah ce, Allah yana magana, amma ba mu ce ba da baki dan bai gaya mana ba, ba mu ce ba da ishara dan bai gaya mana ba, ba mu ce ba da rubutu dan bai gaya mana ba, amma mun yadda yana magana. Shikenan. Da haka ya ce hadhihi kasairu sifati, wannan sifar ta magana ta Allah kamar sauran sifofinsa ne, nu'minu biha, mun yi imani da su, wala na'lamu kayfiyataha, amma ba mu san yadda suke ba. Yanzu mun ce Allah yana da fuska, amma mun san yadda tasa take? Ba mu sani ba. Shi ya ce mana yana da fuska, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajha. Allah yana da fuska, amma ba mu san yadda take ba. Allah yana da hannu, yadullahi fawqa aydihim. Allah yana da ido, wasna'il fulka tajri bi a'yunina wa wahayina. Kai jirgin ruwa zai gudana a idan mu kuma da wahayin mu, amma ba mu san ya idan Allah yake ba, amma ya ce yana da shi. Da ka fal ma'ana, ita ma'anar ma'arufin sananniya ce, wa ammal kaifiya, amma yadda abin yake, fa hiya majhulatun lana, a wajen mu mu ba mu sani ba. Allah yana da hannu, mun san kalmar hannu me take nufi, amma hakikanin na Allah ba mu san me yake nufi ba. Allah yana gani, mun san kalmar gani me take nufi, amma yadda Allah yake ganin sa mu ba mu sani ba. Allah yana da digadigai, kalmar digadigi mun santa, amma yadda na Allah yake ba mu sani ba. An gane ko? To wannan shine aqidar Annabi da sahabbai, tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatarwa da kansa, tare da kore masa kamanceceniya da bayi, da kuma wakkala masa sanin me yake nufi da kayansa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.